Bane. Kowa da inda Allah ya ajiye shi. Akwai wanda shi bai da komai, bai da mukami, ba shi da sarauta, bai da kaza, amma damar da Allah ya masa ta baiwa wanda ake bukatan ya gode ma Allah akan ta shine shi Allah ya bashi hanya, yana da connection, ya san mutane. Malam, yanzu nan zai yi magana kuma za a samu biyan buƙata. Ka fahimta? To wannan abin ake so ya yi ya amfanar da mutane. Malam Abubakar. Ina fata ana fahimta.
Ina ji malam. Eh.
To wannan shine ka'ida. Dan ina iya tuna wani lokaci, Malam Abubakar, akwai lokacin da waɗansu bayan Allah suka zo suka same ni, suka ce, "Malam, muna da wata damuwa.
Eh. Eh.
Damuwan nan shine matsala ce muke fuskanta a hukumance. Wannan matsala kuma babu yadda za a yi a magance ta sai wani mutum ɗaya babba mai daraja ya yi magana ga ainihin wato shugaban wannan jiha."
Mm.
Ha, to yanzu ya za a yi domin alaƙa ta kuma da wannan damuwar taku, ni ba kowa ba.
Mm. Mm.
Sai suka ce ai wannan babban mutumin da zai yi magana da wannan shugaba na jiha yana da wani na kusa da shi wanda shi yana jin maganarsa kuma zai yi abin da aka yi.
Eh. Eh. Mm.
Na ce to na ji nan ba. Na ce to shi kuma wannan na kusa da shi din yana da wani amini, shi kuma yana da kusa da shi.
Mm. Mm.
Sai aka ce to wannan aminin nashi mun zo wurinka ne saboda kai mun ga kai ma aminin sa ne, za ka yi mai magana.
Mm.
To Malam Abubakar, cikin ikon Allah, wallahi malam, wannan abun ba na taɓa mantawa da shi, na ga ikon Allah.
Eh.
Malam, nan take na kira a gaban su, nan take ya kira. A lokacin aka yi dace ma shi wanda ya kira din da zai ma wannan babban mutumin magana, Malam Abubakar, baya kasan nan, ba sa kasan, ba sa Najeriya a lokacin.
Mm.
Sai aka yi sa'a suna ƙasa ɗaya, suna Ghana.
Mm.
Ya yi masa magana, nan take aka yi magana.
Mm.
Wallahi malam, sai gashi abin da suke bukatan kawai ta bai. Sai na gano cewa to kenan Allah madaukin sarki da ya faɗi wannan dama da yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan, Allah zai aje ka a wani wuri ba don komai ba, dan saboda yayewa bayansa damuwa da bukatunsu, sai Allah ya sa abu a hannunka.
Mm. Mm. Mm.
To shi sa kada ka yi ƙasa-ƙasa ko baya-baya akan abin da kake da shi na dama.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In na magana ne, ka taimaki wani ka yi magana. In na aiki ne ka yi, kar ka ƙasa a gwiwa.